Bai yi nisa ba kuwa.
Ƙwararren marubucin tarihi wanda ba son zuciya zai yi ba, domin galibi malaman tarihi an san su da rashin son zuciya. Idan ka ɗauki alƙalamin za ka rubuta tarihin wannan ƙungiyar tamu daga lokacin da Allah Ubangiji ya sa aka kafa ta har zuwa shugabanni da suka yi jagoranci, wannan lokaci da Allah ya kawo mu a yanzu, wanda ya san tafiyar da ake yi da zuwa yanzu, babu shakka ya san Allah ya ba mu shugabancin da duk inda muka je ɗaga kai muke yi. Duk taron da za mu je, sawa'un na 'yan siyasa ne ko na 'yan boko ne ko na ma menene, sha'awa muke yi a ce mana wannan ɗan ƙungiyar Izala ne, jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Domin me? Ba a bar mana abin kunya ba, kullum abin yabo aka bar mana. Duk inda muka je muka tsaya, muna so mu yi bayani na irin ci gaban da shugabancin nan ya samu, da wannan ƙungiyar ta samu, kama daga ɓangaren tattalin arzikinta, kama daga ɓangaren makarantunta, masallatanta, tsale-tsalenta. Lokaci kaɗan baya ba mu dama mu iya bayani akan wannan abin. Wallahi duk inda muka je, ko Saudiya muka je, idan muka tsaya muna shauƙin mu yi bayani akan ƙungiyarmu, saboda an samar da abubuwan da lallai ba wai shaci faɗi ba ne, suna ƙasa ne ana ganin su. Saboda haka abin da ya sa dai wannan don ‘yan uwa mu ƙara addu'a da wannan tafiya da muke kai, akwai alamun tabbacin muna kan gaskiya, saboda muna ganin taimakon Allah. Wayannan shugabanni, Allah ya saka musu da alheri. Allah Ubangiji ya hana mu maganin kurakuransu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon musu biyayya yadda ya dace. ‘Yan uwana musulmi, idan za ka yi magana akan agaji, to dole ka yi magana akan matasa, domin wannan aiki ne da mutane masu jini a jika, ba jini a jika kawai ba, ya zamanto zuciyarsu ta yadda da abin, ta yi imani da abin. Wannan shi yasa kake ganin ayyukan 'yan agaji yana kyau, domin idan kana so ka gane aikin mutum, wato akwai Allah a ciki, shine ka ga ya doge a kai duk rana, duk zafi, duk wahala, duk zagi, duk wulaƙanci, duk suka, baya canjawa, za a ga yana kan aikin ko a ina yake. To wannan shine sima, ita ce alama ta sifar ɗan agajin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan zai nuna maka yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna matasa, suna da ƙananan shekaru, amma suka nuna bajintarsu tun farkon wato rayuwarsu. Ɗauki Zaid bin Thabit, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne ‘yan agaji na farko na musulunci, domin kalmar agaji ba wai tana zarate ne a uniform ɗin da ake sawa ba. A yanzu na ga dama zan iya sa uniform ɗin nan ka ganni ina tafiya, amma ni ba ɗan agaji ba ne. Kamar yadda aka kama wasu masharranta wanda suke ɗaukan lokacin zanga-zanga da sauransu, suka nemi ɗaukan uniform ɗin ƙungiyar Izala don a yadda da su su yi sharri, Allah ya tona musu asiri. Ashe agaji ba a rigar ba ce, zuciyar ce take ɗaukan ma'anan agaji. Shi sa ai jiya ko kuma shekaran jiya na ga Professor Mansur Isa Yalwa yana bayani, yana cewa shi wallahi ko a gaban Allah zai yi wannan shaida, bai taɓa ganin mai aiki tsakani da Allah ba da imani irin ɗan agajin ƙungiyar Jama'a ce za ta bi da Iqamatus Sunna. Har ya buga misali da wani yaro matashi, wancan shekarar na gan shi a filin Arfa yana ta addu'a, wanda ya yi wani abu na bajinta, darasi ne ga al'umma ga baki ɗaya. Ya samu kuɗin da zai iya sayan mota, zai iya sayan gida, zai iya yin aure, zai iya yin jari, zai iya zuwa aikin haji, zai iya zuwa umra, zai iya yin kai duk abin da ya ga dama da wannan kuɗin. Amma sai wannan zuciyar ta imani da ita ce take injin na ɗan agaji, injin na mai imani, sai ta gaya mishi, kar ka yi, kai ɗan agajin Izala ne, kai matashin sunna ne, nuna aikin a aikace, nuna sunnarka a aikace. Sai gashi ya nuna aikace, ya mayar da amana.
Da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu addul amanati ila ahliha. Haka aya take ko?
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Yawa. Allah maɗaukin sarki sai ya sa zuciyarsa ta yi amfani da wannan ayar, ta yi aiki da wannan ayar, cewa mayar da amana ga masu ita, kuma ya mar. Don Allah ya agaji, wannan bai zama ɗaukaka a gare shi ba, bai zama abin alfahari a gare mu ba? Har daɗi nake ji idan zan ba da labarin a wurin wasu. Allah ya saka mishi da alheri. Zaid bin Thabit sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka duka lokacin da aka yi hijira shekararsa 11. Yanzu idan na ce ka kira ɗan shekara 11 a nan, yaro ne ƙarami wanda in za ka aike shi da kuɗi mai yawa ma kana shakka kan ya je zai iya maka da kuɗinka. Amma da shi aka yi hijira yana shekara 11. Za a fita yaƙin Badar, a lokacin yana da shekara 13. Ya zo zai tafi yaƙi tare da manzo Allah, istasgharahu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, koma Zaidu, kai yaro, kai ƙarami ne, ka koma. Yaron nan hankalin shi ya tashi saboda zuciyar ta riga ta fara tsotsan imani. Ya koma. Aka zo za a yi yaƙin Uhudu, yana da shekara 14. Ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ku kalli wannan mashhad ɗin. Kai in kana da yaro, kalli ɗanka ɗan shekara 14 ya yake. Yaro ne fa ɗan primary, yaro ne fa yana primary 2 ko primary 3. Ɗan shekara 13, bai wuce aji uku ba na primary, ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son tafi jihadi, ina son ɗaukar kalmar Allah. Manzon Allah ya sake cewa, koma, kai yaro ne. Aka zo ghazwatul Khandaq, lokacin ya kai shekara 15, ya zo yana bubbudewa gaban manzon Allah don ya ga cewa ya isa. Sannan manzon Allah ya ce, to al'ana, yanzu zo a yi da kai. To ka duba ɗan shekara 15 guda nawa yake, kila ma bai gama secondary school ba, amma gashi ya ba da zuciyarsa don ya ɗauka kalmar Allah. Sayyidina Ali, duk wannan labarin da kuke ji ana yi na Sayyidina Ali, gogarma ne, ya zubar da wayancan, ya ratsa wayancan, ya yi wannan, ya yi wannan. Don Allah kun san shekararsa nawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi tuta ghazwatul Khandaq? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya sabbai, gobe akwai wanda yuhibbu Allah wa rasuluhu, zan ba shi tuta, wanda Allah yana son shi, manzon Allah yana son shi. Sahabbai wasu daga cikin su ba su taɓa kwaɗayin shugabanci ba sai ranar. Ana jira wane ne, gari na wayewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Ali shine. Ina yake? Aka ce idan shi na ciwo. Kai yanzu idan ana labarin, idan ana wannan tarihin, zaka ɗauka wani namiji ne wanda ya kai shekara 40, a mazaje na tsoronsa. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan tutar, wallahi shekarar Sayyidina Ali 20 a duniya, shekara 20 a duniya. Sai gashi manzon Allah yana damƙa mishi tuta ta yaƙin musulmin duniya wanda za a ɗaukaka addini ya ɗaukaka har duniya ta tashi, shekararsa 20. Idan mun fahimci wannan bayanin da nake yi da wannan muƙaddimar da nake yi, ashe ɗaukaka addini baya buƙatan yawan shekarunka. Da zaran ka sami imani, ka kaɗaita Allah, ka samu aƙida mai kyau, to babu abin da ya rage maka illa ka kama aiki wa addinin musulunci, ka ga cewa kai ma ka bar wani abu. Utruk asaran qabla rahil, yi wani abu da yau za a zo a ce waye yayi wannan, yayi alheri amma baya nan. Ɗan agaji, mu sani cewa wannan aikin da muke yi yana ƙara buƙatan mu sa ikhlasi a ciki. Irin wannan wahalar da ake sha, a ajiye ka a daji, a sa ka ɗauko wannan, wani lokaci ma a maka tsawa, wani lokaci a hora ka, wani lokaci a ɓata maka rai, wani lokaci ka ce a yi ba za a yi ba, ba irin damuwar da baka samu, sanyi, wahala. Wallahi ‘yan agaji, mu ƙara ƙoƙarin kyautata ikhlasi, yi don Allah wannan aikin da muke yi, domin akwai baƙin ciki, akwai tashin hankali ranar tashin ƙiyama. Ka zo gaban Allah maɗaukin sarki a ce maka wannan aikin da ka yi shi ba don Allah ka yi ba, babu baƙin cikin da ya kai wannan. Saboda haka 'Yan uwa na 'yan agaji, mu sani cewa wannan addinin yana hannunmu ne, kuma duk al'umma tana alfahari ne da matasanta, tana alfahari ne da yaya makoma al'ummata yake. Saboda haka idan aka samu kyawawan matasa, shine za a same su wato wanda za su taimaki al'ummarsu a nan gaba, ya zamanto an samu taqaddum ruhiyan, a sami imani, a samu taqaddum jasadiyan, jikinsu wato ya samu nagartar da za su iya yin aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yake yi wa sahabbai. Ta iya yiwuwa mafi yawan malaman tarihi ko sira da ake karanta ba a karkata zuwa wannan ɓangaren. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci yana training din sahabbansa. Akwai wani masallaci a Madina, lokacin da na je karatu jami'ar Madina masallacin yana nan, akwai tasha ta Sabtiko a wurin kafin a rushe. Sunan masallacin Masjidu Sabak, wato masallaci ne na tsere. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa a taro matasa irin su Abdullahi bin Umar, irin su Zaid bin Thabit, ire-irensu wanda suke da shiri na su ba da gudunmawa wa addinin musulunci, ɗan shekara 11, 12, 15 har zuwa 20, sukan zo su tsaya a jikin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a ɗauko wasu irin dawakai. Nau'in dawakan da suke a wannan lokaci, akwai dawakai da ake hawansu na jin daɗi, wanda su za ka same su suna da ƙiba, ana musu ado da sauransu. Akwai kuma dawakai wanda ana tsame jikinsu, suna lasan gishiri da kanwa saboda su iya fuskantar abokin gaba, a iya tsayawa a filin daga tun safe ana bugawa har wato dare ba su gaji ba. Irin dawakan da Allah ya rantsuwa da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a taro irin wannan dawakan. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, sai su tsatsaya a jikin katangar masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a kawo irin wannan dawakan, sai a ɗauko matasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wurin, ya ce duk su hau su yi tsere. Yana kallon irin gudun da suke yi da irin jifan mashin da suke yi, sai sun je wurin wannan masallacin Masjidus Sabak sannan su dawo. Ka je ka karanta sira, ka ga yanda sahabi matashi doki yana gudu zai tashi ya tsaya akan dokin, duk gudun da dokin yake yana tsaye akan shi, kuma wallahi ba zai faɗi ba. Za ka iya irin wannan? To abin da yaran nan suke yi kenan. Abdullahi bin Umar yana ba da labari, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su yi irin wannan zuban, ashe an ba shi doki mai ƙarfi, ya tafi ya wuce matasa, ya juyo yana gudu, yana gudu, kuma dokin nan ba za a ɗora mishi sirdi ba, ba za a ɗora mishi wani abu za ka yi control ɗin wato wannan doki ba, kai za ka san basirar da za ka tsayar da shi. Da ya tinkaro ya ce fa idza bi Abubakrin wa Umar wa Uthman wa Ali da sauran manyan sahabbai suna tsaye a gaban masallacin manzo Allah, kuma ya tinkaro su, kuma ya kasa tsayar da dokin. Ya ce ya rasa yadda zai yi, dokin nan yana gudu, yana gudu, yana bajinta, ana mushi ihu, ana nuna yayi bajinta. Daidai da ya zo dab da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dokin ya tsaya a jikin bango, sai ya wurga shi, ya ce dokin nan sai ya jefa shi, ya cilla shi, ya fada ta kan katanga, wato ya shiga masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato abin da nake nufi a nan, idan ka duba musulunci yana buƙatan jarumta, yana buƙatan yunkuri. Ba za ka zauna ba kullum baka exercise, baka fita kana motsa jiki. Ba haka sahabbai suka rayu ba. Ka je ka karanta, sahabi guda ɗaya sai ya tafiya kilomita 50 a yini, ya je ya dawo saboda biyan buƙatarsa kawai. Saboda haka yan uwana yan agaji, wannan motsa jiki da kuka yi, ku sani cewa ba wai wani abu ne da Turawa suka kawo muku ba, ba wani abu ne da wani bature ya kawo muku ba. A'a, addinin musulunci dama shine ya zo da motsa jiki. Tun daga sallar da kake yi ka san addinin musulunci ba addini kasalalle ba ne. Addu'ar da za ka yi ma tsakaninka da Ubangiji, ka yi sujada, ka miƙe, ka tsaya, ka yunƙura, ka tashi. Manzon Allah sai ya saraka a 11 a dare. Kai ka je ka gwada ga wannan ya ishe ka exercise. To ashe addinin ne yana buƙatan ka motsa jiki, ka rinka wato ainihin nuna cewa kai wani ne. Ku duba misali ɗaya da zan bayar. Lokacin aikin haji, lokacin da za a koma, sahabbai za su koma Fatu Makka, sai ana ta surutu a Makka, yunwa ta cinye su, sun lalace, ba su da ƙarfi. Wannan shine aka samu mashru'iyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Idan za su yi ɗawafi su cire hannunsu na dama domin mutanen Makka su gane cewa suna nan fa da wannan karsashin na ƙarfinsu. Ya ce su rinka sassarfa haka, suna haka, suna haka. Kaga ga mutum yana haka ya tinkaro ka, ai ka sai yana da ƙarfi. To sai an yi shauɗi uku ana wannan, sai ya zama mana sunna wanda za a ba mu lada. Na ga mala'ikan mutuwa na rai na ƙungiyar Izala, Sheikh Abdul Basir. Ka san daga ka gan shi sai kai kalmar shahada a wa'azi, ka ce subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ba fa mutane na ce kake kashe ba, lokuta.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Ibrahim Idris Zakariya, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha. A sadda dakta yake gabatar da wannan nasiha, malumanmu da shugabanni sun shiga shigowa, shi da kankin kanshi babban darakta na Majalisar Agaji ta ƙasa, Injiniya Mustapha Imam Sitti, ga ya can ya zo ya zauna bayan ya zazzagaya ya ga me ke faruwa. Ranka daidai, muna maka barka da fitowa, ko in ce muna yi maka barka da aiki. Muna tare da National Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa, Alhaji Abba Yahaya Idris Katsina. Muna tare da National Organizing Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa, shugaban ƙungiya na jihar Gombe, Shehin Malami Injiniya Salisu Muhammad Gombe, shi ma yana nan muna tare da shi. Daga cikin manya-manyan malumanmu, iyaye, na hango shigowar Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina, shi ma ga yanan ya shigo a karan makalla, muna maka barka da fitowa. Muna tare da shehin malami, shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, shi ma yana nan. Sheikh Khalid, muna maka barka da shigowa. Muna tare da ainihin wato shehin malami, mataimakin darakta training and operation, wato Malam Sani Bina, duka na ga shi ma ya shigo, ga yana yana ta zagayawa, ayyuka suna ta tafiya, alhamdulillah. Muna tare da manya-manyan shugabanni na majalisar agaji na ƙasashen da suka shigo wajen wannan ainihin wato taro. Akwai babban daraktan majalisar agaji na jamhuriyar Nijar tare da ainihin wato 'yan majalisarsa. Muna tare da daraktan agaji na ƙasar Ghana. Muna tare da daraktan agaji na ƙasar Togo. Muna tare da daraktan agaji na Cote d'Ivoire da na ƙasar Benin. Muna tare da daraktan agaji na ƙasar Kamaru da na ƙasar Burkina Faso, dukansu suna nan. Muna muku barka da shigowa wannan fili, kuma muna muku barka da aiki. Insha Allah ta'ala, mai wa'azinmu na gaba shine Sheikh Tajuddin Imam. Tare da shi akwai Alarama Anas Yalwan Shandam. Insha Allah ta'ala, Sheikh Tajuddin, tafaddal mashkuran ma'jura. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya taimaki Sheikh Tajuddin, ya daidaita harshen sa, ya yi masa jagora cikin abin da zai karanta da mu. Sheikh na tafaddal mashkuran ma'jura. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها الأحبة في الله، أيها المجاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da rahamarsa ya tara ma wannan farfajiya mai albarka a birnin Bauchi a wannan gagarumin taro na kammala semina na mujahidun bayan Allah wanda suka sadaukar da rayuwarsu da dukiyarsu da iliminsu da duk abin da Allah ya hore musu domin ɗabbaka addinin musulunci, daga shugabanni har zuwa ga dukkan mabiyi, har gwamnati, attajirai, almajirai da malamai gaba ɗaya.
Don mun taru a wannan wuri domin ɗabbaka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan taro taro ne wanda ya kamata mu rinka mika godiyarmu ga Allah saboda muhimmancin nasarar da aka samu a wannan taro. Dama aikin ke na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin shugaba Sheikh Al-Imam Al-Doktor Abdullahi Bala Lau bin Zakariya hafizahullah wa ra'a, tare da dukkan shugabanninmu gaba ɗaya, muna alfahari da tsare-tsare da kuke bamu da kuma tarbiyya wanda kuka dage kuna mana. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana albarka, ya ƙara muku nisan kwana da kwarjini da ƙarfin zuciya na ci gaba da wannan tsare-tsare har ya kasance mu jira gidan aljanna gobe kiyama. Allah ya tabbatar da wannan. Muhimmancin wannan taro da kuma riban da Allah ya tanadar mana shine abin da ni zan tsokaci a kai, domin ka ƙara ganewa in dukiya ne ka bada Allah ya tabbatar da wannan taro aka zo daga farko a ƙarshe, ka gode wa Allah, aniyan lak. Idan ilimi ne kuma Allah ya hore maka ka bada matsayin gudunmuwa, ka gode wa Allah, aniyan lak. Idan ƙarfin jiki ne Allah ya baka, irin wanda Allah ke ba 'yan agajinmu wanda muna alfahari da ku, wanda duk duniya, duk duniya ban ga wanda ke aikin agaji tsakanin da Allah. Na zaga wurare daban-daban, dan agajin Izala daban muke, wallahi muna alfahari da ku. Dan agajin Izala daban kuke, muna roƙon Allah ya ƙara muku albarka. Duk wani dan agajin Izala, in kana nan kana jin sauti na, ni Tajuddin Imam na ce dukkan mu gaba ɗaya almajirai wanda muke yawon wa'azi, wallahi na zaga ban ga irin ɗan agajin Izala ba duk duniya. Dan agajin Izala da ƙarfin murya, in dai kana nan ka yadda kana ba da gudun wannan ta ƙarfi ne, ta arziki ne, ta ilimi ne, kana ba da tsakaninka da Allah don neman yadda Allah, ibtiga waje Allah, ka daga hannu ka ce mu Allahu Akbar, ka ce mu Allahu Akbar. Wannan aiki kuma aka za mu ci gaba har aljanna. In aka ne ka ce Allahu Akbar. Aniyan lakum ayyuhal mujahidun, aniyan lakum wa barakallahu fikum. Allah ya kara muku albarka. Gwamnan mu Kauran Bauchi mai albarka, gwamna wanda daban ne, yana cikin gwamnati da nake alfahari da su. Balle a ce mutum ya yi ministan Abuja, ai duk inda duk ministan Abuja, in dai wanda ya abu arziki a Abuja ya zo gwamna, ai dole a gan tasirin aikinsa. Allah ya karama rayuwarsa albarka. Ya faɗi wani kalma jiya, ya ce ɗan agajin Izala, don ku gane ba ni kaɗai nake alfahari da agajin Izala ba, shi ma gwamnan Bauchi ya ce yana alfahari da agajin Izala, domin abin da ya ganin ma idonsa sama da mutane 15,000 'yan agaji wanda suka rajista kenan, ba mu kawo wanda ba su rajista ba. Ya ce tabbas yadda yake ganin su kuna walawa, kuna sakewa, kuna fitowa da ƙarfinku da ƙauninku ga addini da taimakon addini. Ya ce abin da yana faranta mashi rai. Saboda haka shugaba yana kiran shugaba, wa'annan 'yan agaji su ne ya dace a ɗauke su aikin tsaro a Najeriya. Mun fi amincewa da wa'annan su zama su ne sojojinmu, 'yan sandanmu, civil defense ɗinmu, custom ɗinmu, immigration ɗinmu. Allah ya tabbatar da wannan insha Allah. Domin an riga an muku tarbiyya, ba kuɗi ake ba ku ba, babu allowance, babu wani salary. Kun jira salarin Allah, Allah ya biya ku. Sakayya ta Allah kuke so Allah ya baku, kuka ta aiki nan don Allah. Ina da a ce an ɗauke ku aiki kuma ana biyan ku, ai an san aikin nan za a samu nasara, an san aikin nan za a samu nasara. Allah ya kara tabbatar da wannan niyya na gwamnan Bauchi cewa 'yan agajin Izala su ne suka fi cancanta a ɗauke su aikin tsaro a faɗin Najeriya. Da haɗin gwiwa da gwamna da su da shugaba Abdullahi Bala Lau da su sakatare gaba ɗaya Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da sauran manyan shugabanninmu, wanda ƙasar nan in dai muka sa abu gaba, Allah yana tabbatar da shi. Muna roƙon Allah wannan tsari na ɗaukan 'yan agajin mu aikin tsaro a dukkan yanki gaba ɗaya na security agencies ɗin Najeriya, Allah ya tabbatar da 'yan agajin mu, Allah ya ba su nasara a saka su ko ina. To me riban mu ne?
Ina son in faɗa muku wannan aiki da muka yi ba aiki ba ne wanda za mu tashi banza, muna da riban da Allah zai ba mu. Allah ramma, ba su labarin riban da Allah yake zai ba wanda ke ba da taimako na dukiyarsa, ya ba da taimako na kuɗinsa, na ƙarfinsa, na iliminsa, domin ɗaukar addinin Allah, domin jihadi, yaɗa kalmar la ilaha illallah. Ba su labarin da Allah zai ba su.
أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Me ya sharadi na farko?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Dami. Dami. To.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To akwai ƙari kuma ko babu?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
ومساكن طيبة في جنات عدن.
Na'am.
ورضوان من الله أكبر. ذلك الفوز العظيم. ذلك الفوز العظيم.
Alhamdulillah, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani bayan Allah ‘yan agajin sunna, ya ku masu imani ‘yan agajin sunna, hal adullukum ala tijara. Allah ya ce ko in shirar da ku a nuna muku wani fatauci, wani kasuwanci, wani tijara, a special business of the day. Allah ya ce ko mu ba ku labari wani special business wanda za ku kulla da ni. Allah na tallan kasuwanci wanda za mu kulla da shi mu ci riban duniya da lahira, in ji Allah. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. To, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ko kuna so a nuna muku wani special business, special investment wanda zai ɗauke muku ya kare ku daga azaban Allah fi dunya wal akhirah? Kamar mun ce bala ya Allah, kamar mun ce Allah ba mu mana, muna so mu ji wannan labarin, wannan kasuwanci, domin kai dan agaji ka gane Allah ya tanada maka riba mai yawa akan wannan aiki da kai na aikin agaji. Ya kai mai ilimi wanda kake ba da orientation, special knowledge, special information, kana karantar da 'yan agajinmu karatu na sunna, ana seminar, ana conference, kana ba da iliminka, kana ba da ƙarfinka, kana ba da arzikinka. Allah ya ce to tabbas idan kuna so in ba ku wani kasuwanci wanda zai kare ku daga azaban Allah, wanda zai ɗauke muku fitina, wahala, azaba, tunjikum min azabin alim, sai Allah ya ce to ga sharadi. Foundation na farko, tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani na gaskiya, tauhidi da Allah ya fara shi fida tauhidi, ku yi imani da Allah ɗai shi kaɗai, ku kaɗai ta Allah da bauta sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane. Tu'minuna billahi wa rasulihi, bayan kun tabbatar da imani ga Allah, sannan ku tabbatar da imani ga manzon Allah. Wa tujahiduna fi sabilillah, ku tashi tsaye ku yi jihadi domin ɗaukaka kalman Allah. Ku tashi tsaye domin jihadi, ku sake jiki, ku shiga training, ku yi seminar, ku yi conference, ku ba da ilimi, ku karanta da juna, ku fito irin wannan fitowar da muka yi, in ji Allah. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum, da dukiyoyinku, ku hau mota da kuɗinku, ku ba da gudunmawa ta arziki. Ku ga yadda bayan Allah suka ta ba da dukiya, suka ta taimako addinin Allah da dukiyansu. Allah ya ce ku ba da taimako da dukiyanku, ku taimaka wa addinin Allah da dukiyanku, wa anfusikum, da ƙarfin jikinku, da iliminku. Allah ce idan kuka aikata wannan, zalika khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi ne mafi alheri gare ku. Wannan ladar da Allah yake zai baku ya fi muku alheri da kun sani ne, ya fi wani ɗaukakan duniya, ya fi komai na riban duniya, duniya da lahira. Abin da Allah zai baku a ce ya fi alheri. Sai Allah ya ce to ga ƙarin ladan da zan baku, yaghfir lakum dhunubakum, zan gafarta muku zunubanku. Aikin agaji idan kai da ikhlasi, kai da ilimi, kai domin neman yardan Allah, Allah yake zan gafarta maka zunubanku. Yaghfir lakum dhunubakum, gafara ya tabbata ga duk wanda ke aikin nan na jihadi da ilimi ne, da ƙarfi ne, da arziki ne, da duk abin da Allah ya hore masa. Allah yake za mu yi ne, za mu gafarta maka zunubanku, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Sannan za mu shigar da ku aljanna gobe kiyama, wanda ƙoramu na gudana ƙarƙashin wannan aljanna, ƙorama ta ruwa mai kyau, ƙorama ta giya, ƙorama ta zuma, ƙorama kuma me ta madara, wanda lam yatasanna lam yataghayyar, baya canzawa. Allah ya ce mun tare da wannan, za ku ci riban wannan tabbas idan kuka ba da jihadi da dukiyanku da ƙarfinku domin ɗaukaka kalmar Allah. Sai Allah ya ce ne ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنة عدن. Allah ya ce a cikin aljanna ma masauki, jin daɗi, dukkan abin jin daɗin rayuwa, Allah ya ce mun tanadar muku da shi a cikin aljanna. Sai mai ذلك الفوز العظيم. Allah mai girma ne, ya ce ma wani abu mai girma, ai girma abun nan ba aka yi ba ba a ɗauka. Allah ya ce tabbas wannan sakayya ce mai girma ga ma'abocin jihadi da dukiya da ƙarfi, cikin rani, cikin sanyi, a fito ana jihadi irin wannan da ƙarfin jiki. Allah ya ce wallahi abin da za a baku na jin daɗi na nema cikin aljanna baya kamantuwa da komai. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah. Sai Allah ya ce cika.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha, akwai wani abu da kuma kuke so, ko wani kaunan wannan abu, nasrun min Allah, nasara daga Allah. Dukkan muna son nasara, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan bigire na wannan aya. Allah ce wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah. Daga kan shugaban mu gaba da Dr. Al-Imam Al-Sheikh Al-Mubajjal Al-Karim Al-Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaba na buƙatar nasara daga wurin Allah. Sakatar da yana buƙatar nasara daga wurin Allah. Malami ya yana buƙatar nasara daga wurin Allah. Diji na son nasara daga wurin Allah. Daraktan agaji gaba da Imamu Sitti Injiniya Atakwe suna son nasara daga Allah. Allah ya ce wa ukhra tuhibbuna nasrun min Allah, za mu ba ku nasara isasshiya, nasara kamilalliya daga wurin Allah. Muna son nasara ko ba mu so? Jama'a, ku amsa mana. Muna son nasara ko ba ma so? To Allah ya ce ga nasara dan kusa kusa da ku idan kuka dage da wannan aiki. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashirul mu'minin. Nasara daga Allah, buɗi na kusa kusa Allah ce zai muku idan kuka dage da wannan aiki. Idan ba ku gaji ba, gada ku yadda ku zama an gaji, a tabbata an zama agaji ila yawmil qiyama. Allah ya tabbatar da wannan. Ada ọpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, ọba tó kó wa jọ síbí lónìí ní ìlú Bauchi. Ìlú Bauchi tá a wà yìí, àwa lásán, àwa nájú. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, jama'a ni tó jẹ́ ti alábàríkà, jama'a ni tó sẹ́kọ́ kárí ayé, ó kárí ilé, ó kárí oko. Àwa kójọ sí ìlú Bauchi. Gómìnà wa alábàríkà, gómìnà wa Bala Kauran Bauchi, former minister of FCT, alábàríkà ni òun lọ́gbà wa lálejò nílùú yìí. Ẹ wá rí kó yẹ wá bí òye wa, láti bí ọjọ́ 7 lónìí làwọn ágàtì ti ń fáfà ta náà, ti ń yùnkúrí náà, ti ń ròǹgbàdà náà, ti ń lọ ló ń bọ̀ náà, ń fi ara hàn náà, ń fi agbára hàn pẹ̀lú training, pẹ̀lú ẹ̀kọ́, with different lectures. Wọ́n fún ní orientation bá a ṣe ń ṣiṣẹ́ first aid group. For complete over 7 days ago, we've engaged in this important seminar. In fact, a dúpẹ́ fọlọ́wọ́ bá a ṣe máa ṣe ní nínú jama àti ìjọba tó bí tó sunna. Ọlọ́run wá ní ká tó kójọ sí Bauchi lónìí láti ṣe àṣekágbá. A dúpẹ́ fọlọ́wọ́ bá gbogbo àwa tá a wá. Ọlọ́run jẹ́ ká padà sílé lẹ́yìn àtàláfíà. Jama yìí, ọlọ́ba ní lẹ́kọ̀ọ́ àlùbáríkà wa lábẹ́ aṣíwájú wa Dr. Al-Imam Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah. Ọlọ́mọ wọn ní lẹ́kọ̀ọ́ karama wọn, wọn ní lẹ́kọ̀ọ́ daraja wọn, wọn ní lẹ́kọ̀ọ́ hikima wọn àti basira wọn, àti gbogbo àwọn aṣíwájú ìzálà tí wọ́n ń kó wa jẹ káàkiri àgbáńlá ayé. Ọlọ́run jẹ́ ká gúnlẹ̀ sínú ọgbà ìjẹ́nà. Èyí tá à ń sọ fún wa lónìí, iṣẹ́ yìí èṣiṣẹ́ lásán o. Èèyàn ò ní ṣiṣẹ́ yìí kó má bàa níbi tó ti lérè. Aná owó, aná ara, aná làákàyè, aná agbára, gbogbo nǹkan lana. Gọ́ọ̀mẹ̀ntì gan, àwọn náà tó ná gọ́ọ̀mẹ̀ntì. Gbogbo nǹkan kálukú wá ní kọ́ lọ́lọ́fo. Ọlọ́run mi ò ní jẹ́ kẹ́ ẹ lọ́lọ́fo, ẹ jèrè rẹ̀ láyé, ẹ jẹ́ lálẹ́ kìyàmà. Ọlọ́run wa ní ṣé kí n júwe fún yín? Ṣé n júwe fún yín? Ọlọ́run wa ní ala adullukum ala tijara. Ẹ̀yin olùgbàgbọ́ òdodo, ya ayu alladhina amanu ala adullukum ala tijara. Ṣé n júwe òwò kan fún yín? Tunjikum min adhabin alim.
Tí ó là yín nínú yẹ ẹlẹ́ta ẹlẹ́ro. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ẹgbẹ́ ọlọ́mọba gbọ́ àtòjíṣẹ́ rẹ̀. Wa tujahiduna fi sabilillah, ẹ wá gbìyànjú, ẹ sakitiyan, ẹ lo owó, ẹ lo agbára, ẹ lo ekun, gbogbo ń tọ́lọ́ fún yín àgàjì, ẹ lò ó láti fi gbé kalima la ilaha illallah kẹ́ ẹ fi gbé ga. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum, ẹ lówó yín, wa an bẹ́ẹ̀ bá ṣe báyìí, ọlọ́ni eléyìí ló lóore fún yín, ṣe ní máa ní àlùbáríkà. Tẹ́ ẹ bá mọ nǹkan lọ́ba máa ta níta fún yín, tó pèsè kalẹ̀ fún yín fi dunya wal akhirah. Ọlọ́ni tẹ́ ẹ bá ṣe bẹ́ẹ̀, ó ló lóore fún yín. Ẹ máa náwó lọ nínú ìzáàlà, ẹ máa lo agbára nínú ìzáàlà, ẹ máa lo ipò. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ààfin sínú àlùjánnà táwọn ọmọdé dò, àwọn odò ń sàn lábẹ́ rẹ̀, odò ń sàn tẹ́ mọ gbádùn bẹ́ẹ̀. Wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzul azim. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheikh Tajuddin Imam, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha. A wannan bayanai da ya yi daga baya, wannan wa'azi, duk abin da ya yi naji. Wallahi din naji komai,